Da saukar su na kawo masu lemo suka sha, na zauna ina musu barka da zuwa. Mijina ya zo ya mahaifiyarsa barka da zuwa, duk da bai ji daɗin dawowarta ba, musamman da ya ga ta zo da ɗiyar ƙanwarta. Ni kuma ina nan kicin ina dafa musu abincin da za su ci, domin na san sun kwaso gajiya. Na zo na jera komai a falo, sannan na tafi. Suka zo suka zauna. Uwar mijina ta ɗauki abinci ta ba mu Kande, domin ta lura tana jin kunya saboda mijina yana gurin. Ni kuma ina nan kicin ina wanke kwanukan da aka bata. Duk na bi na gaji, ban san wace waina ake toyawa ba. Ashe ita kwa tana nan Kande tana cewa wai mijina ya aure ta idan yana son magaji. Kawai bai kula ta ba, ya tafi ya bar ta. Ta tsaya a gurin tana mamaki. Nan ma na sake kawo masa abinci suka karɓa, na ɗauko kaya na bata, na ce gashi wannan ki saka, domin na lura bata zo da kayan sawa ba, kuma yar ƙauye ce sosai. Na ce mata za mu zagaya gari da ita. Mun fita ina nuna mata yanda garinmu yake, sai na ce mata, ke me haka? Gyara kanki da Allah, ki ja mayafinki, ki nutsu ki abu irin na yan gayu, nan fa ba ƙauyen ku ba ne. Ta gyara tana ɓata rai. Nan kuma na zo na kawo mata sarƙa, na ce mata zan koya mata ado na zamani. Ta ƙara samu ta keɓe da mijina, tana ce mishi dan Allah ya aure ta. Nan ma bai kula ta ba, yayi tafiyarsa. Haka dai mijina dole sai da yasa aka kora wannan Kandan ƙauyen su. Hakan ya ɓata uwar mijina rai. Ranar kamar ta kashe ni da aiki. Tausa, yi wancan, yi wannan. Nan dai gashi nan ta kwanta, na ɗauko bargo na lulluɓe ta da shi domin mu je mu samu kwanta, saboda na fara jin kamar zazzaɓi na neman rufe ni, saboda aiki nake yi ba ji ba gani a gidan nan. Muna kwance muna bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ranta ya ɓaci tana shan sigari, ni kuma ina goge goge. Me zai faru? Kawai tsautsayi in gaya muku, sai ji kake dim tulu ya fashe. Ta zo tana bala'i, mahaukaciya, baki san me ke akan ki ba, da yake ba ke ke neman kuɗin ba, juya kai wadda ba ta haihuwa, ban ga amfani ki a gidan nan ba. Na samu na tattare abubuwan na goge, sai kuka. Matan nan gorin yayi yawa, sai ka ce ni na hana kaina haihuwa. Ba da lafiya sosai, zazzaɓi ne a jikina wanda yayi zafi sosai. Mijina ya ce dan Allah in yi haƙuri in kwantar da hankali saboda baya son rasa ni. Yana kicin da kansa yana min girki. Mahaifiyarsa ranta ya ɓaci ganin ya za a ce wai shi yake min girki. Nan ya kawo min abincin, ya ce in samu in ci sai in ƙara shan magani. Ya je ya ɗauki tsintsiya zai fara shara, mahaifiyarsa ta fara faɗa, ka zama namiji mana, wannan aikin na sa'a ne. Ya ajiye tsintsiya kawai ya tafi, rai ya ɓaci. Nan ma ya zo ya kawo min magani ya ce in sha. Na samu lafiya, hankalina ya fara kwanciya, na fara fidda komai a raina domin na samu har na fito ma gashi. Mijina zai yi tafiya, ya zo ya ba mahaifiyarsa kuɗi, ya ce gashi nan ko za ta buƙata. Ina nan ina har haɗa mishi kaya, duk bana jin daɗi saboda yana nan ma ya aka ƙare bare ya yi tafiya. Haka na ɗauki dai akwati na bashi, na ce mishi Allah ya kiyaye hanya, zan yi kewarsa. Nan na zo kicin ina dafa mana abinci ni da mahaifiyarsa. Ina ta aiki tuƙuru saboda komai ni dai ina son in yi don in burge ta, duk da na san cewa ba burge ta nake ba. Na haɗa abinci mai daɗi, miyata ta yi daɗi, ko ina sai ƙamshi yake. Nan na zo ina gasa gurasa, na gama na kawo mata, sai ɓata rai take, sannan tana min dariya ƙeta. Wai mijina ya tafi gurin Kande ya bar ni anan. Na zauna nan ina shan kofi ina tunanin rayuwata a cikin wannan gida da kuma matakin da zan ɗauka a gaba. Na ya ce bani ana ruwa, na zame na faɗi ƙasa, na tashi na ci gaba da tafiya. Na zo na fara girki, ana ruwa amma ni girki nake yi. Ta zo ta sa ni goge goge mara fa'ida, bacin ta san ruwa ake yi. Sai ta ga ruwa ya gama jika ta ce in tafi. Na zo na zauna na rasa ma me zan yi, wannan karan kukan ma ya ki zuwa. Takaici da tunani gaba ɗaya sun lulluɓe zuciyata. Washe gari kawai ina kaɗaici, na ɗauko sarƙoƙin aurenmu nake ta gwadawa ina dariya. Ina jin daɗi, na sa ɗan kunne, na ɗauko abin hannu na saka, ina ta murmushi abina. Na sa zobe, na kalla hannu na ga ta min kyau, tun bikin mu ban sake sa kayayyakin nan ba. Na ƙara ɗauko wata sarƙa ta gold na saka a wuyana, na ga ta yi min kyau sosai. Wannan ita ce shigar da ni ranar da aka ɗaura aure na da mijina. Na ƙara ɗauko wata zobe, na ƙara ɗauko wata sarƙa na saka. Wow, wannan mata mai kyau, ita ma ta bikin mace, cikin biki ne kwalliya da ita, ga abin hannun ma mai kyau, masha Allah. Na ɗauko akwatin na rufe. Rufewa take da wuya na ji uwar mijina tana ƙwallo min kira. Tare na tashi domin in je in ji me take buƙata. Saboda yanayi na sanyi ya saka na dafa ruwan zafi da safen nan. Na saka kanumfari, na saka jinja da sauransu, duk kayan kamshi na saka. Na zo na zuba madara a cikin, na haɗa shayi na mai daɗi na sha. Na ji raina ya kwanta, hankali na ya kwanta, na ɗauko littafi na na fara karantawa. Gefe guda kuma mijina ya iso garin su Kande da aka sa shi ya zo tilas. Ta zo ta tare shi, sai dai da ya ɓata rai, amma da ya tana ta mishi magana kawai dai ya saka mata fuska ya mata murmushi. Bayan ta kawo shi gida yayi wanka ya canja kaya, ta kawo mashi abinci. Sai dai a wannan lokacin ne ya faɗa mata gaskiya cewa baya son ya ƙara aure, yana so na sa'a da sa'a yake so ya rayu, dan me zai ƙara aure, dan me za a takura mishi? To shi ba zai aure ta ba, ko me za a yi. Ya zo ya faɗa mata gaskiya ne, gara in za ta nemi wani ta nemi wani. Ni kwana ina zaune ina kewar mijina, na ƙara ɗauko box ɗin sarƙoƙi na in duba, kawai sai ga surukata ta shigo. Ta ce min in bata, na bata, na rasa ma me zan yi, ta fita da su a nan ta kawai na fashe da kuka, ta tafi min da galtsi na abubuwa na biki na gaba ɗaya. Ban sake kula ta ba. Washe gari kawai fitowa ne abuna dan in yi nishaɗi ko zuciyata ta yi daɗi. Ina cikin wannan nishaɗin ina waƙa a cikin raina, kawai matan nan sai ga ta fito. Sauri na gyara gyale na, ta fara min faɗa. Me kike yi a haka kina abu kamar wata ƙaramar yarinya? Ko dan ai yarinya ce, tunda baki haihu ba, baki san ɗa ba, baki san ciwon ɗa ba, kuma ba za ki haihu.
Tafi ki je ki mana girki. Nan nazo ina daka kayan miya, kayan miyan da zan girki. Nan nazo ina mana fried rice. Bayan na gama na kai mata nata, ni ma nazo nan ina cin tawa. Na faɗan fara sabawa da faɗan matar nan. Ina yi ina shan lemo na mai sanyi. Washe gari aka ta sa ina ta mata sosan kai, wai ashe mijina ya kira ta ya ce mata shi fa ba zai auri wata Kanda ba, sa'a yake so kuma da matar shi zai zauna. Tana nan kwanci ta kwalo min kira. Nazo na kawo mata maganin ta, na bata ta sha, na bata ruwa ta kora da ruwa. Ta ce tausa zan mata, ina ta mata tausa, ina ta mata tausa. Ba dai ɗanta ya ce ni kaɗai zai rayu ba, to shikenan. Bakin ciki da wahala sai sun sa na bar gidan dole ko da ba na so. Ni ko ban san wace waina ake toyawa ba. Ashe kan da mata kira tana kuka, tana ta gaggaya mata ita ta haƙura da mijina. Nan bayan na gama mata tausa na zo ina ɗan tsane fuskata din na bi na gaji, kamar an min duka haka nake ji. Na tashi na zo na haɗa black tea saboda in ɗan sha ko na ji ƙarfin jikina. Ran da zai dakuwa ta aikin ɗebo ruwa da daddare, tana tafiya ban kula da wannan dutsen ba, kawai ya taɗe ni na faɗi ƙasa. Amma matan nan ko sannan bata ce min ba. Mijina ko a daren nan ya iso gari, yana dawowa gida ya ga mahaifiyarsa a zaune, ya ce ya ganta a nan kwance da daddare ita kaɗai, ya aka bata shiga ciki ba? Sai ta ce wai ni ce ban zo na ɗauke ta na maida ta ciki ba saboda tsabar baƙin ciki. Na ce wai na gaji da hidima da ita, don haka ta kwana a waje ba za ta iya ba da wala ba. Na kasa ma fitowa in tarar mijina, kawai sai na fara kuka saboda na rasa ma abin da zan yi. Sosai yayi min faɗa, sannan ya lallaba ta ya bata kuɗi ta sumbace shi cikin jin daɗi. Ya kalle ni daka min tsawa ya ce, "Sa'a, wuce ki je ki ɗauko magani da ruwa ta sha." Na tafi ya ɓace, ita kuma sai dariya take ma. Haka na kawo ruwa ta sha magani bayan ta tabbatar da ta sha, amma saboda bakanta min ta ƙara sha. Na karɓi kofin na tafi na zauna, sai kawai na fashi da kuka. Wannan wani irin aure ne? Wai dama haka auren yake? Washe gari da safe ina bacci da suna kwankwasa min ƙofa, ban ma ji ta bibbige ni, "Sa'a, tashi, tashi, juya, tashi ki je ki haɗa mana abinci." Haka na tashi, kaina ma ciwo yake, na zo na haɗa mata abinci na kawo mata, tana haɗe rai ta karɓa dai. Mijina kuwa mun samu saɓani, baya kula ni domin fishi yake da ni. Har zan kwanta gefen sa kawai na tashi na kashe mai fitila na bar ɗakin, saboda ji ne ba ma zan iya kwana a ɗakin ba. Washe gari da safe aka na tafi kasuwa, ina ta tunani, ina tunanin rayuwa da yadda uwar miji ta sako ni a gaba. Na je na yi siyayyan kayan cefane, na dan sami peace of mind domin kuwa mutumin ya dan tsokane ni. Haka na juyo na taho gida ina ta tunani, gashi an yi ruwa an gama. Na shigo gida na ɗaura abinci, ina dafa ina murmushi saboda mai shagon nan ya ce mini ina da son girki, da alama na iya girki. Na kawo musu abinci, ba ruwansu da cewa wai na ci ko ban ci ba. Haka na juya na tafi abina. Sarƙa ta ce tana son ta sha madarar shanu. Na je na tatso madarar shanu, na taho na zo na ɗora mata. Ta ce in ɗauki tsintsiya in yi shara. Bacin ta san madarar shanun fa juya ta ake ba a tsayawa, amma haka na ɗauko tsintsiya ina shara, madarar nan ta cika ta fara zubewa. Ai ba ta fara min faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, tana ta min goron haihuwa. Haka na ɗauko tsumma na fara goge a cikin takaici. Nan na zo na tsaya na fara kuka. Haka ita da mijina suka ci gaba da hora ni. Nan ya ce in fito waje in wanke kwanuka bayan ya san ga ruwa ake. Ruwa na jika ni, na zo na kwashe shanya. Suna zaune a gefe, ni kuma nan ina kwasa itace. Ruwa yana ta duka na, amma ina su dariya suke ma suna farin ciki abin su. Na riƙa kallon mijina kamar ba shi ba ne mijina. Nan na zo na canja kaya na kwanta, shi ko yana ta bacci abin sa, ni ko na kasa bacci sai juyi nake yi. Na tashi kawai na dafa ruwan zafi saboda sanyi nake ji sosai. Na ce bara in sha in ci ko na jikina ya min daɗi. Tuna akwai kayan wanki na a waje, haka tashi ruwa na duka na, na kuma ɗebo wasu kayan. Kai, ina ganin rayuwa a gidan mijina. Sosai yayi min faɗa, sannan ya lallaba ta ya bata kuɗi ta sumbace shi cikin jin daɗi. Ya kalle ni daka min tsawa ya ce, "Sa'a, wuce ki je ki ɗauko magani da ruwa ta sha." Na tafi ya ɓace, ita kuma sai dariya take ma. Haka na kawo ruwa ta sha magani bayan ta tabbatar da ta sha, amma saboda bakanta min ta ƙara sha. Na karɓi kofin na tafi na zauna, sai kawai na fashe da kuka. Wannan wani irin aure ne? Wai dama haka auren yake? Washe gari da safe ina bacci da suna kwankwasa min ƙofa, ban ma ji ta bibbige ni, "Sa'a, tashi, tashi, juya, tashi ki je ki haɗa mana abinci." Haka na tashi, kaina ma ciwo yake, na zo na haɗa mata abinci na kawo mata, tana haɗe rai ta karɓa dai. Mijina kuwa mun samu saɓani, baya kula ni domin fishi yake da ni. Har zan kwanta gefen sa kawai na tashi na kashe mai fitila na bar ɗakin, saboda ji ne ba ma zan iya kwana a ɗakin ba. Washe gari da safe aka na tafi kasuwa, ina ta tunani, ina tunanin rayuwa da yadda uwar miji ta sako ni a gaba. Na je na yi siyayyan kayan cefane, na dan sami peace of mind domin kuwa mutumin ya dan tsokane ni. Haka na juyo na taho gida ina ta tunani, gashi an yi ruwa an gama. Na shigo gida na ɗaura abinci, ina dafa ina murmushi saboda mai shagon nan ya ce mini ina da son girki, da alama na iya girki. Na kawo musu abinci, ba ruwansu da cewa wai na ci ko ban ci ba. Haka na juya na tafi abina. Sarƙa ta ce tana son ta sha madarar shanu. Na je na tatso madarar shanu, na taho na zo na ɗora mata. Ta ce in ɗauki tsintsiya in yi shara. Bacin ta san madarar shanun fa juya ta ake ba a tsayawa, amma haka na ɗauko tsintsiya ina shara, madarar nan ta cika ta fara zubewa. Ai bata fara min faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, tana ta min goron haihuwa. Haka na ɗauko tsumma na fara goge a cikin takaici. Nan na zo na tsaya na fara kuka.
Haka ita da mijina suka ci gaba da hora ni. Nan ya ce in fito waje in wanke kwanuka bayan ya san ga ruwa ake. Ruwa na jika ni, na zo na kwashe shanya. Suna zaune a gefe, ni kuma nan ina kwasa itace. Ruwa yana ta duka na, amma ina su dariya suke ma suna farin ciki abin su. Na riƙa kallon mijina kamar ba shi ba ne mijina. Nan na zo na canja kaya na kwanta, shi ko yana ta bacci abin sa, ni ko na kasa bacci sai juyi nake yi. Na tashi kawai na dafa ruwan zafi saboda sanyi nake ji sosai. Na ce bara in sha in ji ko na jikina ya min daɗi. Tunda akwai kayan wanki na a waje, haka tashi ruwa na duka na, na kuma ɗebo wasu kayan. Kai, ina ganin rayuwa a gidan mijina. Mu haɗu da ku a kashi na gaba.